Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun mayar da martani kan ikirarin Trump da ya bayyana shugaba Zelensky da mai mulkin kama karya. Myanmar ta soma kwashe ɗaruruwan 'yan China waɗanda ke aiki a cibiyoyin zamba ta intanet. Rundunar sojin Najeriya ta bayar da sanarwar shirin sakin tubabbun mayaƙan Boko Haram da aka sake wa tunani har su 381, inda za a sada su da sauran al'umma.
Bayan amfani da ƙarfin soja, wato buɗe wasu irin waɗannan mayaƙa ƙofar tuba ga waɗanda suke tsoro ko kuma suka gaji da yaƙin, ƙofa ce mai kyau wadda ta yi nasarori a gurare da dama.
Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta buƙaci shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya bayyana gabanta domin bayani kan jinkirin gudanar da zaɓukan cike gurbi.
Yanzu akwai inda Allah ya musu rasuwa da wanda suka bar kujerar ya kai watanni har zuwa 5. Bai kamata a ce dukanmu muna zama a majalisa muna representing al'umman mazaɓanmu, su kuma wa'annan ba a jin muryar nasu.
To muna kuma tafe da labarin wasanni, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabarinka. Shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun mayar da martani kan ikirarin Trump na bayyana shugaba Zelensky da mai mulkin kama karya wanda 'yan ƙasar ba su zaɓa ba.
In a phone call, Sir Keir Starmer told Mr. Zelensky he was his country's
Wakilin BBC ya ce Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya kira Mr. Zelensky ta wayar tarho, inda ya ƙara jaddada goyon bayan shi tare da bayyana Zelensky da zababben shugaban Ukraine, ya kuma ce yana da 'yancin ɗage zaɓe a lokacin yaƙi. Shugaban gwamnatin Jamus ya bayyana kalaman Trump da masu haɗari waɗanda ba su dace ba. Matakan da shugaba Trump ke ɗauka kan rikicin Rasha da Ukraine na ci gaba da haifar da fargaba a ƙasashen yamma. Shugaba Zelensky ya sake nanata cewa goyon bayan Amurka ga Ukraine yana da mahimmanci sosai. Ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa kan 'yan Ukraine da kuma haɗin kan ƙasashen yamma da kuma tsare-tsaren Amurkar.
Наша єдність – це те, що найкраще захищає.
Shugaba Zelensky kenan yake cewa abin da ya fi shine haɗin kanmu, kada makomarmu ta dogara ga Putin, face dawo da zaman lafiya. Duniya na da zaɓi tsakanin zaman lafiya ko kuma Putin. A yau Alhamis ne ake sa ran shugaba Zelensky zai gana da wakilin Amurka kan rikicin Ukraine da Rasha. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce ya anshi jerin sunayen gawarwakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su da ya kamata ta miƙa su a yau Alhamis. Hukumomi sun ce ba za su bayyana sunayensu ba da kuma inda suka fito har sai an yi masu gwaji a asibiti domin tantance su. Sai dai Hamas ɗin ta bayyana cewa gawar Shiri Bibas da yaranta biyu, ɗan shekara 4 da kuma ɗan wata 9 ne. Ana sa ran za a ƙara musayar mutum shida waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, yayin da Isra'ila za ta saki ɗaruruwan Falasɗinawa a ranar Asabar. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. An gurfanar da shugaban Koriya ta Kudu kan zargin tada zaune tsaye, inda ya zama shugaban ƙasa mai ci na farko da aka tuhuma a gaban babbar kotun hukunta manyan laifuka. Ana zarginsa da yunƙurin ci gaba da mulki ta hanyar da bata dace ba bayan da ya yi ƙoƙarin kafa dokar soja a watan Disamba. Yoon Suk Yeol ya halarci zaman kotun, sai dai bai nemi afuwa ba. Shugaban ka iya fuskantar hukuncin kisa ko kuma ɗaurin rai da rai.
Prosecutors who have prepared 70,000 pages of evidence pushed for at least
Wakiliyar BBC ta ce masu shigar da ƙara sun tanadi kundin shaidu mai shafi 70,000, suna kuma ƙoƙarin ganin kotu ta zauna aƙalla sau uku duk mako. Myanmar ta soma kwashe ɗaruruwan 'yan China waɗanda ke aiki a cibiyoyin zamba ta intanet. Jirgin ya tashi ne daga garin Mae Sot da ke kan iyaka da ƙasar Thailand, ɗauke da ayari na farko waɗanda yanzu haka ke kan hanyar su ta komawa Canar. Ana tsammanin 'yan China 600 ne za su koma gida daga cikin dubban 'yan ƙasashen waje da ke aiki a cibiyoyin zamba ta intanet na ƙungiyoyi masu aikata muggan laifuka. China ta matsa wa Myanmar da Thailand lamba kan ganin ta rufe irin waɗannan cibiyoyi da ta ce an yi safarar 'yan ƙasarta domin aiki a wurin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni. A yau Isra'ila za ta karɓi gawarwakin 'yan ƙasarta da Hamas ke garkuwa da su waɗanda suka mutu a Gaza. Sun haɗa da Shiri Bibas da 'ya'yanta maza biyu, mai shekara 4 da ɗan wata 9 a duniya lokacin da mayaƙan na Falasɗinawa suka yi garkuwa da su a cikin watan Oktoban 2023. Mahaifinsu shi ma an yi garkuwa da shi, amma an sake shi a watan da ya gabata. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Za a kai gawawwakin nasu cibiyar bincike domin gwada ƙwayoyin halittar tabbatar da bayanansu a Isra'ila. Firaministan Isra'ilan Benjamin Netanyahu Ya ce wannan rana za ta kasance mai matuƙar wahala da baƙin ciki a gare su. Hotunan Shiri Bibas da ƙananan 'ya'yanta biyu sun kasance wanda ake amfani da su wajen bayyana baƙin ciki da takaici a alhinin ƙazamin harin da Hamas ta kai wa Isra'ila da kuma kukan fatan ceto su da aka riƙa gangami. Hamas ta ikirarin cewa uwar da 'ya'yan nata sun rasa rayukansu ne sakamakon hare-haren Isra'ila wata guda bayan garkuwa da su. Sai dai mahukuntan Isra'ila ba su tabbatar da hakan ba, inda suka bar 'yan uwa da sauran al'ummar Isra'ila fatan za a ceto su a raye. Sai dai a wannan rana za a aike gawarwakin nasu tare da Oded Lifshitz, wani mai fafutukar zaman lafiya da ke cikin shekarunsa na 80, zuwa gida Isra'ila. Wannan yanayi zai kasance mafi alhini da juyayi tun bayan soma musayar fursunoni tsakanin Hamas da Isra'ila, ganin duk waɗanda aka miƙa su a baya a mataki na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu na raye.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. Rundunar Sojin Najeriya ta bayar da sanarwar shirin sakin tubabbun mayaƙan Boko Haram da aka sake wa tunani har su 381, inda za a sada su da sauran al'umma. Rundunar sojojin ta kuma buƙaci gwamnatocin jihohi da za a hannunta wa mutanen da su ɗauki matakan samar musu aikin yi. Wannan matakin sakin tubabbun mayaƙan da gwamnatin Najeriya ke shirin yi dai na zuwa ne bayan kwashe shekara kusan 10 da fara fito da shirin sake wa mayaƙan tunani, su kusan 2,190, wanda gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari ta fito da shi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Hafsan hafsoshin Najeriya Janar Christopher Musa ne ya bayyana hakan, inda ya ce kimanin mayaƙan Boko Haram 789 ne ake ci gaba da wanke ƙwaƙwalwa a yanzu, kana 381 ake shirin miƙawa a jihohinsu daga watan gobe na Maris domin su koma gudanar da rayuwarsu a cikin jama'a tamkar kowa. Tun a shekarar 2016 ne gwamnatin Najeriya ta ba da damar yin hakan ta hanyar gabatar da shirin Operation Safe Corridor ga masu tayar da kayan bayan da suka miƙa wuya don kansu, inda za a soya musu tunani da kuma samar musu ayyukan yi. Na tuntuɓi Barista Audu Bulama Bukarti, ƙwararren lauya ko mai sharhi akan lamuran tsaro a ƙasashen Afirka, inda ya ce matakin na da muhimmanci kuma zai ƙara taimakawa wajen kare lagon 'yan tayar da ƙayar baya a Najeriya.
Za a iya cewa ci gaba ne, domin dama yaƙi da ƙungiyar ta'adda irin Boko Haram yaƙi ne da sai an haɗa da ɓangarori da dama. Bayan amfani da ƙarfin soja, wato buɗe wasu irin waɗannan mayaƙa ƙofar tuba ga waɗanda suke tsoro ko kuma suka gaji da yaƙin, ƙofa ce mai kyau wadda ta yi nasarori a gurare da dama, kuma ko a Najeriya mun ga nasarar ta wajen wato ficewan 'yan ƙungiyar Boko Haram daga ƙungiyar. Idan ka duba alƙaluman da gwamnati suke bayarwa akan waɗanda suka fita daga ƙungiyar, to yawan waɗanda suka fita daga ƙungiyar a iya shekaru 2 zuwa 3 nan da suka gabata sun mafi yawan 'yan ƙungiyar da ita gwamnati take da'awar ta kashe tun daga farkon fara yaƙin kimanin shekaru 15 da suka wuce zuwa yanzu. Za ka iya cewa nasara ce mai kyau. Mataki na farko shine a tabbatar da cewa an yi wankin ƙwaƙwalwa da kuma warkar da wato ciwon ƙwaƙwalwa da suka samu wanda ake kira trauma daga wannan aƙida ta kisa, suna tsammanin cewa wannan kisa da suke jihadi ne ko addini ne. Mataki na biyu shine mayarwa al'umma ɗin. Abu na farko sai ka yi ƙoƙarin ma sake gina alaƙarsu da su da iyalansu wanda suke a cikin al'ummar da kuma al'ummun da suka cutar.
Kazalika masanin ya bayyana cewa shirin zai yi tasiri idan gwamnatin Najeriya ta samar wa mutanen madogara da ta hada da aikin yi kamar sana'a ko wani abu mai kama da haka.
Lalle ne gwamnati ta samar musu da aikin yi, ta samar musu da abin yi, wanda suke so su koma makaranta su koma makaranta, wanda suke so su kama sana'a su kama sana'a. Domin in ba haka ba, lalle wata ƙungiyar ta laifi ko kuma 'yan tada kayar bayan za su dawo su mai da su ruwa. Lalle ne a tabbatar da cewa an ci gaba da sa musu ido, kuma ba lalle sai ya zama jami'an tsaro ba. Ko da wato masu mulkin gargajiya ne irin masu unguwanni ko masu gari, ko da ma limamai, ko kuma wato waɗansu waɗanda suke a cikin al'ummar waɗanda su irin waɗannan mutane za su yarda da su, amma su kuma za su sa musu ido su tabbatar da cewa suna ba su shawara a tabbatar da cewa ba su koma ruwa ba.
Ko a shekarar da ta gabata ma ta 2024, gwamnatin Najeriya ta sake karɓar ƙarin wasu tubabbin mayaƙan 825, inda 14 'yan ƙasashen Burkina Faso da Kamaru da Chad da Nijar ne, kuma su ma ajiye su a sansanin ba da irin wannan horo da ke ƙasar. Rikicin Boko Haram dai ya daɗe a Najeriya, musamman a shirya arewa maso gabas da ya kumshi jihohin Borno da Yobe da sauran makwabtansu, kuma ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da nata binciken kan wannan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To gobe Juma'a ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu kama ku shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana dalilin da ya sa ta buƙaci shugaban hukumar zaɓen ƙasar ya bayyana gabanta domin bayani kan jinkirin gudanar da zaɓukan cike gurbi na 'yan majalisun da suka mutu ko suka bar kujerar. Majalisar ta ce an shafe watanni da dama ba tare da an yi zaɓen cike gurbi ba, duk da dokar ƙasa wa'adin kwana 30 ta ƙayyade idan an sami giɓin. Honorable Jafaru Gambo Leku, ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi, shine ya gabatar da ƙudurin kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Yanzu akwai inda Allah ya musu rasuwa da wanda suka bar kujeran ya kai watanni har zuwa 5. Na ga hakan ba daidai ba ne, bai kamata a ce dukanmu muna zama a majalisa muna representing al'umman mazaɓanmu, su kuma wa'annan ba a jin muryar nasu. So shi yasa na ga ya dace mu kira hukuman zaɓe a matsayinmu na masu tabbatar da cewa abin da ya dace a yi ma kowa a mishi. Hukumar zaɓe ta zo ta mana bayani menene dalilin wannan jinkirin, saboda abin da dokan kasa ta ce kwana 30 ne. Bayan haka in har an faɗi musu cewa an kujeran nan mai ita baya nan, so to kowace al'umma tana da daman wannan wakilci.
To kamar me majalisar to ta yi la'akari da shi bayan da ka gabatar da wannan kuduri naka har ta karɓe shi?
Eh, majalisa ta yi la'akari da hujjojin da na kawo, saboda hujjojin da na kawo ba na kawo aka ba ne, abin da kundin tsarin mulki na Najeriya ne ta ce, kuma sauran 'yan majalisa suka ba da goyon baya, suka ga cewa hakan ya dace. Kuma a bayan da na yi na kawo abubuwa biyu da na ce ya kamata a yi, cewa a kira shugabannin hukuman zaɓen su zo su mana bayani ko menene dalilin da ya sa har yanzu ba a yi ba. Na biyu kuma muka ce su kwamiti su tabbatar da cewa an yi hakan. Akwai doka, idan aka samu gurbi dole sai clerk na majalisa ya rubuta official letter ma ita hukumar zaɓe ya tabbatar mata da cewa kujera kaza mai ita ya bari ko ya rasu ko da wani abin da ya faru dai, su nuna dalilin da ya sa kujeran ta zama ba kowa kanta.
To kamar akwai kiyasi na kujerun da kuke fatan ganin cewa an sake zaɓen mai gurbin da ya sa kuka kira?
E, ba shakka gaskiya mu majalisar mu na tarayya ina ji akwai kujeru kamar guda biyar, a majalisar dattawa ina ji akwai biyu, a majalisar jihohi kuma ina ji sun kai shida, wanda na iya sani a lokacin da na rubuta. Amma yanzu kafin in yi gudanar da abin nan ban duba ko nawa ba ne. So in suna da wani uzuri ko wani damuwa ko wani abin da ya hana haka, tunda su ma hukuma ne na gwamnati, so in suka zo duka da su iya gudanarwa. Kuma dama da dukan muna aiki ma al'umma ne na kasa baki ɗaya. So idan suka zo akwai taimako da suke son majalisa ta musu don a gudanar, mu da abin da muke so a tabbatar da cewa an maye wa'annan gurbin.
To akwai wani wa'adi da aka ɗauka na ita zuwan ita hukumar zaɓen da in ta zo kuma ya kamata a ce ta gudanar da wannan zaɓen cika gurbi?
Eh, to mu dai mun gudanar da wannan a majalisa jiya kuma majalisa ta yadda, amma yanzu akwai kwamiti na hukuman zaɓe, an tura mata takardan jiya. Ina ji su da su yi takarda su gayyaci hukuman zaɓe, wanda ni kaina ina cikin wannan kwamiti ɗin.
Honorable Jafaru Gambo, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin muna tahi da labarin wasanni.
A jamhuriyar Nijar an buɗe wani zaman taro kan batun samar da tsaftataccen ruwan sha da kuma ɗaukar nauyin biyan kuɗin ruwa a makarantun boko na yankunan karkara a ƙasar. Makasudin taron, wanda gwamnati da ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha ga al'umma ke shiryawa a bisa tallafin ƙasar Switzerland, shi ne nazarin hanyoyin shawo kan matsalar rashin samun ruwan sha a wasu makarantun boko na yankunan karkara. Usman Dambaji shine shugaban ƙungiyar, Yama Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Wannan dai shiri ne wanda ya kai shekara 3 wanda muke jagoranta a nan Nijar cikin komini musamman guda biyar tare da tallafin wasu ƙungiyoyi na Switzerland wanda ake ce ma Swiss Aid kuma da Hex Air. Yaya ne suke abin? Hex Air da ƙungiyar Swiss Aid suna kawo ma talakawa taimako saman harkar ruwan sha da tsafta. To duk inda suke ba da wannan taimakon, suke sanya ruwa a lakwal, suke sanya ruwa kuma a gidan likita. To yau duka inda suke sun sa ruwa a lakwal da gidan likita. To sai muka gani matsalar biyan kuɗin ruwan ya kawo cikas. Tunda ƙauye ba gwamnati ba ke biyan ruwa na lakwal ko na likita. Amma a maraya inda ke da kwai babban birane, gwamnati ke ɗaukar yaunin wannan biyan ruwa a lakwal ko kuma a gidan likita. Amma a ƙauye wannan abu ne wanda ake bar ma uwayen ɗiya ko kuma wani masu hannu da shuni. To abu ne wanda bai ɗorewa.
To ko akwai wata matsala da kuka gano rashin ɗaukar nauyin biyan ruwan ne daga gwamnati ya haifar da ita?
Kullum ana cire lakwal babu ruwa, ana cire gidan likita babu ruwa. To kai ga abin da zai iya wakana a gidan likita, an zo neman tsafta ko an zo aihuwa, babu ruwan da za a wanke yaro ko babu ruwan da za a wanke wani kayan aiki. Ga lakwal inda za a tara yaro musamman 1,000, 2,000, babu ruwa. Kenan bai yiwuwa a ce za a yi wani harkar tsafta ko a yi wani kayan ci gaba a cikin wani lakwal ɗin.
To kenan ina mafita ga wannan matsala?
To shi ne da ƙungiyoyin nan muka gamu, mu ƙungiyar 'yan jarida masu harkar ruwa da tsafta, muka ce ya kamata mu ɗauko wani salo wanda za mu ga wane ne cancanta ya biya wannan ruwa a lakwal ko a gidan likita. Abin mamaki ko kuma abin alfahari shine goyon baya da wannan magashinan gari na yanzu da aka sa a yanzu a Nijar, duka magajin gari na ƙauye soji ne. To duka wannan goyon bayan da suka ba mu shi ke ba mu kuzari cewa a to wannan ana iya samun mahuta cikin wannan tahiya. Tunda a yanzu tahiyar da muke su suke ɗauka su je su biya ruwa a likita ko kuma a lakwal. Ke muka ce to kenan an aka samu wannan ayar doka zata ba su ƙarfin su ci gaba da wannan aiki kullum kullum, kuma duka Nijar ba ma inda suke ba, inda muke project kin ko ina Nijar ya zamanto cikin kwamitin 260 da wani abu, a ce ko ina sun ɗauki wani alƙawalin na biyan ruwa a lakwal daga likita inda suke.
Ko kuna da ƙwarin gwiwar cewa za ku yi nasarar wannan kokuwa da kuka ɗauko ta neman inganta rayuwa cikin makarantun ƙauye ta hanyar sama musu tsaftataccen ruwan sha?
Kowa ya san muhimmancin ruwa a cikin zamantakewar ɗan adam, musamman ma a makaranta ta lakwal ko a gidan likita. To kenan wannan abu ne wanda kowa ka gaya ma zai iya yarda da wannan magana kuma zai iya kawo goyon bayan shi. To shi ne muke ganin idan muka gama ƙarfi muka gama gwiwa da 'yan ƙwadago na harkar lakwal da na likita, kenan zan mu iya ciwo kan matsalar, mu gaya ma gwamnati a samu yadda aka ɗauki ayar doka zata ba ma'aikatan magajin gari na karkara su ɗauki yaunin wannan biyan ruwa a lakwal ko kuma a gidan likita.
Usman Dambaji kenan, shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha a jamhuriyar.